To alhamdulillah za a ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ai dai abu in ya same ka dai na karuwa, baka da abin da zaka ce sai dai ka gode ma Ubangiji Allah. Shine kawai. To ba abin da na ji sai kawai alhamdulillah da na ce ma Allah, kuma ina roƙon Allah ya ƙara ya saka mishi da alheri shi gwamna Kogi.
To ya zaki kwatanta misali aiki a Kaduna da kuma aiki a jihar Kogi?
Eh, to wannan kaga da yake wannan shi appointment da aka yi shekaran jiya aka yi. To amma kuma ai duka abin da ya yi Kaduna shi ya Kogi, saboda duk jihohi ne a Najeriya. Abin da ya yi kuma mutumin arewa duka duk ɗaya muke. To ni ina ga ba wani bambanci da za a samu, bambanci ɗaya kawai shine canjin wuri, amma ban tsammani akwai wani bambanci da za a samu ba, duk mutanen duk namu ne na arewa ne ko duk mutane ɗaya ne.
To kamar me kike so ki cimma a jihar Kogi alal misali domin ci gaban shi gwamna Yahaya Bello?
To abin da nake so in yi, kamar yadda na yi a Kaduna muka taimaka, Allah ya taimaka, gwamna ya bada goyon baya, aka samu ci gaba a ɓangaren creativity, shi ma abin da nake so in yi a jihar Kogi kenan. Bambanci kawai da za a zo a samu shine jihar Kaduna lokacin da muka fara, kaga mutum baka san mutane ba, kawai an fara daga farko ne, babu wani experience da zai pushing abu. To wannan karan za a samu canji yadda na yi aiki a Kaduna da yadda muka yi da mutane, in Allah ya da wannan karan zan sa effort ina ba ma double ba, ya wuce double, abin da in ma ya kai so 10 times 10 insha Allahu abin da na yi niyya yi kenan domin taimaka ma shi gwamnan jihar Kogi. Kuma akwai wani abu da na lura da shi shine kaga akwai bambanci na yanayin yawan jama'a. Yawan jama'a Kogi bata kai Kaduna ba. To ka gani idan aka zo kuma aka ce magana ta creativity, abin zai zo mana da sauƙi tunda fasaha dai akwai ta a ko ina, musamman Najeriya. To wannan abu ba zai zama mun problem ba gaskiya. Kawai dai effort ɗin da na sa a Kaduna, to in Allah ya da wannan sai na sa times 10 ɗin shi. Saboda kaga da Kaduna da Jos, in kai magana ta creativity, fasahu da sauransu, Kaduna da Jos sun yi tashi, aka zo daga baya Kano ta zo ta join. To abu ne ba a san shi ba sosai a jihar Kogi. To wannan shine zai sa dole effort ɗina ya zama times 10 saboda cimma buri. Kuma in Allah ya da kafin ya gama wannan tenure nashi, mutane ba ma jihar Kogi ba gaba ɗaya, jihar Kogi ba kawai, an Allah ya da Najeriya masu sun tabbatar cewa wannan sector na masu, ko kuma in ce matasa masu kere-kere da fasaha, sun san cewa shi gwamna Yahaya Bello matashi ne, kuma wanda shi ma abin da yake yayi matasan Najeriya shi yayi shi, kuma ya san ciwon matasa, kuma duk abin da zai taimaki matasa zai sa kanshi a cikin a taimake su. In Allah ya da wannan na yi niyyar taimaka mashi a wannan ɓangare in Allah ya.
Baya kaɗan an ga wasu abubuwa inda aka daga jihar Kogi aka jawo 'yan fim da dama suka yi waƙoƙi waɗanda sun burge ƙwarai da gaske a ƙasar nan, kamar na tallata Yahaya Bello a matsayin wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa. To za mu ga irin waɗannan kenan, don wannan abubuwa kamar sun burge mutane da yawa, waƙoƙin da aka yi da sauransu.
Eh to ai waƙa yanzu aka fara, in Allah ya da waƙa da wani duk abin da zaka tallata gwamna, in Allah ya da yanzu muka fara. Kuma su wancan ayyukan da suka yi a jihar Kogi kaga ya samu karbuwa, mutanen da ba su fahimce shi ba suke jin kila wani maganganu daban akan shi sun zo sun gane cewa a wannan gwamna fa da ake magana ma ba ma haka yake ba. Misali tun daga harkar ai sun yi faɗa a cikin waƙoƙin da suka yi da su jingle su aka mishi cewa mutum daga harkar corona ya yi ƙoƙari ma mutanen shi, ya nuna tausayi ga jama'a, kuma ya yi abin da ya dace ga mutanen jihar Kogi. To in dai magana ta tallar gwamna Yahaya Bello, in Allah ya da yanzu aka fara, mutane za su ga abin da ba su taɓa tunani ba, saboda alhamdulillah mun shiga ciki mu ma dama kuma ai abin da muka kware a kai shi kenan shine kawo bambanci ko kuma kawo canji na alheri daga abin da mutane suka saba, mutane kuma suka wani abu da to in Allah ya da ina maka alkawari wannan yanzu ma aka fara. To alhamdulillah za a ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ai dai abu in ya same ka dai na karuwa, baka da abin da zaka ce sai dai ka gode ma Ubangiji Allah.